Michael Jackson, wannan shahararren mawaƙi Michael Jackson, ya ce shi yana so ya rayu ne shekara 150 a duniya. Ya ce yana so ya rayu shekara 150 a duniya. Me ya yi? Sai ya samo likitoci ɗaya-ɗaya, likitoci 12, ƙwararrun likitocin duniya wanda sun ƙware a fanninsu, ɗaya-ɗaya guda 12 Michael Jackson ya nema, suna tare da shi dare da rana. Wani na kula da wato zuciyarsa ne, wato ƙwararren likita ne a ɓangaren ciwon zuciya, yana kula da mai da bugun zuciyarsa da lafiyar zuciyarsa. Wani likitan kuma na kula ne da almukh wal asab, wato jijiyoyi da ɓargo da sauransu. Wani likitan kuma na kula ne da mai albatna, wato cikinsa, wa jihazul hadmi. Wani likitan na kula ne da ƙashinsa. Manya-manyan likitoci ƙwararru guda 12 Michael Jackson ya samo wanda suka ƙware a fanninsu, suna tare da shi dare da rana, ba su rabuwa da shi, saboda daga wani matsala na tasowa to za su ɗauki mataki a magance wannan matsala ɗin. Yace shi yana so ya rayu ne shekara 150 a duniya. Michael Jackson yace yana so ya rayu ne shekara 150 a duniya. So me zai faru? Aka ce ma abincinsa, abincin da Michael Jackson zai ci, to sai an sa a cikin muhtabar. Duk abincin da zai ci, wato sai an sa a muhtabar, wato a cikin abin gwada abinci, a duba a ga wato amfanin abincin a jika, shin akwai matsala a abinci din? Sai an sa abin gwaji tukuna an duba abincin kafin ya ci. Kai gadon da Michael Jackson yake kwanciya a kai ma, aka ce sin da wato aka haɗa sa, aka jona sa da wato abin nan abubuwa na likitanci, ta yadda idan ya kwanta a gado, lokaci guda gado ne kuma lokaci guda asibiti ne. Idan ya kwanta a gado nasa, gado na kula masa da mai wato oxygen a wato yanayin numfashi da yanayin bugun zuciyarsa da sauransu. Gabaki ɗaya ɗauki wannan mataki ɗin, ya ce shi yana so ya rayu ne shekara 150 a duniya, Michael Jackson. Amma me ya faru? Wata rana yana kwance, ga likitocin suna tare su 12, ga shi nan ga gado nasa yana kwance a kai, mai kula masa da bugun zuciyarsa da numfashinsa da waye, yana kwance. Wallahi sai ga zuciyarsa ya buga, zuciyarsa ya buga, ya samu mai sakta kalbiya, zuciyarsa ya tsaya, ya daina aiki. Likitocin nan guda 12 suka tashi suka tsaya a kansa, ba yanda ba su yi ƙoƙari ba, amma ina, ina, ajali ya zo. Wallahi suka nemo agajin wasu likitocin ma, suna ji suna gani, Michael Jackson ya mutu ya bar duniya. Shekaransa 50 lokacin a duniya, shi kuma yana so ne da ya rayu shekara 150. Duk waɗannan matakan da ya ɗauka bai wadatar da shi komai ba, da ajalinsa ya zo haka ya tafi zuwa ga Allah, ya bar wannan duniya ɗin. To haka fa mutuwa yake. Duk dabaranka, duk wayonka, duk kuɗinka, duk likitocinka da ƙwarewansu, idan ajalinka zo, wallahi sai ka mutu, sai ka mutu. Shi yasa ma Allah maɗaukakin sarki wato a cikin Alkur'ani yace: "Qul innal mauta allazi tafirruna min." Allah ce ka ce musu mutuwan nan da kuke gudu, daga kun ɗan ji matsala ku gudu ku tafi wajen ƙwararrun likitoci domin su magance muku matsalolinku. Daga kun ɗan ji yunwa ku tashi ku ci abinci duk da tsoron mutuwa. Daga kun ga wani abu dai ku shiga cikin yanayi saboda tsoron mutuwa. Allah ce to mutuwan nan da kuke jin tsoro kuke gudu, to sai Allah ta'ala ce fa innahu mulaqikum, zai gamu da ku. Mutuwan nan zai gamu da ku. Kaga Allah bai ce ma mutuwa zai bi ka ba, a kai za ka bi sa ka je ku haɗu, kai za ka bi mutuwan, ma'ana haɗuwa za ku yi. Inda ka gudu ka je domin tsoron mutuwa ɗin, to anan za ka je ka tarar da mutuwa ɗin. Kisa wani za ka gama wallahi idan ajali ya ƙare, wani ma zai gudu ya tafi asibiti. Wallahi idan tsautsayi ya zo ko idan kwana ya ƙare, sai ka ga likitocin wallahi sai a samu matsala, sai a samu matsala, likitocin su samu kuskure, sai ma wani lokacin a basu abin da zai zama sababin mutuwarsa ne, saboda mai kwana ya riga da ya ƙare. In kwana ya ƙare babu dabara. Shi sa za ga ƙwararren likita a fannin safa. Wallahi kwanaki can wani abu ya faru a ɗaya ƙasar Laraba, abin mamaki, wani likita ne ƙwararre akan harkar mai zuciya, wato abin da yake kula da shi kenan zuciya, fannin da ya ƙware da shi kenan, wato zuciya. Aka je wani taro, wallahi ana cikin wannan taron sai ga zuciyarsa ya buga, ya mutu ya bar duniya. Abin da ya fi ƙwarewa a kai, wato ɓangare na zuciya a kai ya fi ƙwarewa, manya-manyan mutane shi yake duba su.
Amma da ajalinsa ya zo, wallahi haka ya tafi ya bar wannan duniya din, haka ya tafi ya bar wannan duniya din. Don haka idan ajalin mutum ya zo, dabara bai da wani amfani, dole mutum zai bar duniya. Manyan likitocin masu mutu, bele kuma kan da suke duba ka. Da haka yan uwa, mutuwa bai da magani, magani sa kawai shine mutum ya tsaya ya bi Allah. Idan ka bi Allah shine maganin mutuwa. Amma mutuwa ba a guje masa, idan ajalinka ya zo dole ka tafi.